Yau za mu diba abin da yake wakana a Gabas ta Tsakiya da kuma irin abin da ya kamata a ɗauka, har ma da yadda ƙasar Iran take ci gaba da samun nasara a kan taron dangi da ake ƙoƙarin yi mata, da kuma darasin da ya kamata mu ɗauka a kan ƙasarmu a wannan rikici na Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Gabas ta Tsakiya suna da na sanin tsunduma yaƙi kai tsaye da ƙasar Iran bayan da suka fahimci cewa ƙasar ta kai wani mataki wanda babu wani wanda zai iya tunkara ta kuma ya sha. Magana nake akan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wani rikici wanda aka fara shi kamar da wasa-wasa, inda wasu ƙasashe suke ganin Iran wata ƙasa ce kawai wadda take farfagandi ko kuma take da wani ƙaramin mataki ko matsayi a idon duniya. Bisa wannan fara yaƙi ko rikici da aka yi tsakanin ɓangarorin na ƙasashen Larabawa wanda suke munafurtar al'ummar duniya da kuma ƙasar Yahudawa, haka zalika da Ummul Aba'is ƙasar Amerika, babu wani abu wanda yake faruwa a wannan ɓangaren a halin yanzu bayan nadama. Bayan da ƙasashen na Larabawa suka yi tir da Allah wade da matakin ƙasar Amurka na marama ƙasar Yahudawa baya kai tsaye da tabbatar da cikakken iko da tsaro ga ɓangaren ta kaɗai, inda aka bar ƙasar Iran take lugudan wuta a ƙasashen. Duk da cewa ita ma kanta ƙasar ta Yahudawan babban ƙalubale ne a halin yanzu, musamman manyan birane wanda ake gab da shafe duk wasu wuraren hada-hada wanda suke samar ma ƙasar da kuɗaɗen shiga da wasu wurare na ɓoyen makamai da duk wasu muhimman wurare a ƙasar ta Yahudawa. Idan muka diba ƙasar Saudi Arabia, tana da wurare daban-daban wanda suke samar da kuɗaɗen shiga ga ita kanta gwamnatin har ma da uwar gidansu ƙasar Amerika, wanda ƙasar Iran take ci gaba da hara duk wannan wuraren domin ganin ta kakkaɓe su. Idan muka diba manyan batu, manyan sansanonin sojoji da ofishin jakadanci na ƙasar ta Amerika a ƙasar Saudiya sun sha lugudan wuta, inda tun jiya ake bambame wasu daga cikin wuraren. Maganar batu akan inda ake samun kuɗaɗe, wato matatun mai da wasu manyan kamfanoni a ƙasar ta Saudi Arabia, tuntun aka dakatar da su daga aiki. Idan ana batun mutanen da aka babbake ko aka ga bayan su, ba a bayyana ba, saboda haka ba za mu yi batu akan wannan ba. Wasu manyan jirage na ƙasar ta shugaban wannan yaƙi, ko kuma mu ce Ummul Aba'isi America, wanda suke zaune a bakin ruwa na cikin ƙasashe na Gabas ta Tsakiya, manyan jirage wanda suke da matuƙar kima da daraja a idanun duniya, ko kuma mu ce ƙasar ta Amerika ba ta da irinsu. An lugudan wuta a kansu, an bambama wasu daga ciki, wato guda biyu ne, ɗaya daga ciki an ce an yi mishi fashe-fashe a cikin shi sosai da sosai. Wato babban jirgi ne wanda a cikin shi akwai tashar jirage da wasu wurare, ko kuma za mu iya cewa wata duniya ce guda a cikin jirgin. An tilasta ma jirgin janyewa daga inda aka ajiye shi, wato kusa da ƙasar Iran, inda aka ajiye shi da zumar tare da jirage daga kan shi kai tsaye wajen harar ƙasar Iran. Wannan yunƙuri ne ko kuma wani mataki ne ko kuma wani shiri ne kai tsaye wanda ƙasar ta yi na tsawon lokaci domin ta ga ta daƙile kowane yunƙuri da motsi na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma ƙasar Qatar, tun ranar da aka fara wannan abu take fuskantar barazana ta kowane fanni. Domin kowa ya sani ƙasar Qatar tana daga cikin ƙasashe masu matuƙar muhimmanci ga ƙasar Yahudawa da ita kanta uwar yaƙin ko uwar gijiyar tasu ƙasar Amerika. Hakan ya sanya Jamhuriyar Musulunci take ci gaba da bayar da kowane irin kaso na hikima da ƙwazo wajen ganin cewa ta yi duka abin da ya kamata wannan yunƙuri ko damar da ƙasar ta Yahudawa da kuma ƙasar ta Amerika suke samu, wannan yunƙuri ta dakatar da shi. Idan muka dawo ita wadda ake so a mayar da ƙasar a halin yanzu kamar yadda suka mayar da Gaza, wato ƙasar Yahudawa ko kuma mamaya. Manyan biranen ta da wasu wurare na hada-hada tun ranar Asabar bambame su ne aiki. Wato ana bayyana ta a matsayin ƙasa mai matuƙar tsaro wadda makamai ba su sauka cikin ta da sauƙi. Amma a halin yanzu ƙasar Iran ta mayar da wannan ƙasar ta zamanto kamar rariya. Idan za ta aika wato makamai masu linzami guda 100, to ba shakka guda 80 ko 90 daga ciki sai sun sauka inda ake so, idan har sun yi ƙoƙari ne su kakkaɓe 10 daga cikinsu. Wannan shine ƙiyasi ko matakan da aka bayyana. Tun a ranar ta biyu da fara wannan rikici, ƙasar mamaya ta bayyana babbar doka, wato ta bayyana ɗaukar bidiyoyi ko kuma bayar da bayanai a matsayin babban laifi a wannan rikici da yake faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wanda mawuyacin abu ne kaga wasu kafofin yaɗa labarai na cikin gida ko kuma wasu mutane fararen hula sun zo sun ɗauki bidiyo sun bayyana ma duniya abin da yake faruwa.
Wato babban abu ne wanda babu wani wanda zai iya bayyana maka adadin asarar da ƙasar mamaya ta yi a wannan rikici na kwana 4 da muke ciki a halin yanzu. Sai dai babu wani wanda ya isa ya muzanta da wannan abu. Ƙasar ta yi matuƙar ɓarna, wato an yi mata matuƙar ɓarna, asara ba a ma bayyanawa. Domin duk wasu wurare wanda take takama da su, in ma na makamai, in ma ofishi na jakadanci, ko kuma wasu wurare na bayanan sirri, Jamhuriyar Musulunci ta ƙone da yawa daga cikinsu, wanda wannan shine abin da ƙasar ta mamaya ba ta so a bayyana ma duniya. Amma a halin yanzu, bisa ci gaban da aka samu da kuma kayayyaki daban-daban wanda ake amfani da su wajen gano gaskiya, an tabbatar da cewa ƙasar a halin yanzu asarar da ta yi a cikin kwana 4 kacal ta kusa ruɓanya asarar da ta yi a rikicin kwana 12 wanda ɓangarorin guda biyu suka yi a watannin da suka gabata. Idan muka diba batu a kanta ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci da yunƙurin da ƙasashen na Tura, wato ƙasashen na yankin mamaya ko kuma Larabawa a fuska, Yahudawa a cikin zuciya, ƙudurinsu da buƙatarsu wadda suka zo da ita ko ta tilasta musu tsunduma kai tsaye wajen rikici da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, za mu iya cewa ko ɗaya ba su cimma ba, domin akwai maradi wanda suka zo kai tsaye, wato wanda suka zo da su kai tsaye da zammar ganin cewa sun cimma wannan maradi. Za mu diba magani wanda su ne maradan nasu, magani idan sun cimma maradan ko kuma ba su cimma ba, kuma sai ku zamanto alƙali. Na farko dai shine sauya shugabanci, wato su canza shugabanni na juyin juya hali, shugabannin da suke jagorantar ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Shine babban buƙatar ƙasar ta Yahudawa da kuma ƙasar Amerika wanda suke da shi tun tsawon lokaci. Wato suna ƙoƙari su ga sun yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewa sun tilasta ma al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci sun koma mulki na kama karya ko kuma mulki na 'yan amshin shata, kamar yadda wato sauran ƙasashen Larabawa na Gabas ta Tsakiya suke tafiyar da shi. Wannan shine ma babban dalilin da ya sanya suka yi amfani da damar su ta farko wajen harar shugaba na runduna na wato juyin juya hali, marigayi Ali Khamenei, inda suka yi amfani da wannan damar suna gani hakan zai sanya cikin ƙanƙanin lokaci a samu canjin gwamnati, a samu gwamnatin da za ta amince da ƙudurorinsu, su ci gaba da abin da suka saba kamar yadda suke a sauran ƙasashe. Tambaya a nan, hakan ya samu? Na sani ko baka son gaskiya zaka ce man a'a. Sai kuma ƙudiri na biyu shine sanya duk wani yunƙuri na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta dakatar ko kuma lalata duk wani batu ko yunƙuri na samun makami mai linzami, wato nukiliya, wanda ƙasar ta ɗauki tsawon lokaci take da muradin samun shi. A halin yanzu an tabbatar da cewa sama da sau 200 ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana dakatar da kowane irin hari wanda ake so a yi a cibiyoyin wuraren da ake tafiyar da wannan aiki. Wato ƙasar ta samar da tsaro kuma na musamman ga ma'aikata na wurin ko kuma injiniyoyi wanda suke jagoranta aikin. Ta bayar da tsaro mai muhimmanci ga rayuwarsu, haka zalika ta samar da wuri mai matuƙar inci wanda duk jiragen da ƙasar ta mamaya ko ita ƙasar ta Amerika za ta yi amfani da su wajen bambama wannan wuri, a halin yanzu ba za ta samu dama ba. Babban sinadari mai muhimmanci, uranium, shi kuma an killace shi wani wuri mai tsaro wanda babu yanda za a yi a gano inda aka ajiye shi. Wannan batu ne wanda aka ɗauki tsawon shekaru ana tattaunawa ko ana so a kan daƙile ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci shi. A halin yanzu kuma yana ci gaba da tafiya kamar yadda aka tsara. Sai na uku daga cikin yunƙurinsu ko buƙatunsu wanda suke da shi ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci shi ne ganin cewa sun dakatar da duk wani yunƙurinta na samar da makamai masu linzami, musamman ma masu cin dogon zango, wanda ƙasar take amfani da su wajen daƙile kowace irin barazana na ƙasashen, wanda har ma take amfani da su wajen mayar da martani kai tsaye ga ƙasar da kuma wurare. Ba wai iya makamai masu linzami ƙasar ta shahara a wajen su ba, har ma da jirage marasa matuƙa, wato drone. Ƙasar a halin yanzu tana wani babban mataki wanda kowane fanni aka taɓo ta, to ita ma tana da abin da take mayar da martani cikin ƙanƙanin lokaci. Idan za mu diba ƙasashen wanda ake rikici da su, sun ƙware ne wajen amfani da jirage. A halin yanzu ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci tana da fasahohi irin na zamani wanda jirgi idan zai kutso sararin samaniyar ta, to mawuyacin abu ne ya fita. Ko da kuwa idan ya zo ya yi abin da aka aiko shi, to kuma idan ya zo zai kasance ya yi zuwan ƙarshe. So kuma shine babban abin da ba su so, hakan yana sa suna ƙirga babba asara a wannan rikici da ake yi. Jirage wanda ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓo a ƙasa da kwana 4n wannan, a halin yanzu babu wani wanda zai iya bayyana maka adadinsu. Wato mawuyacin abu ne a turo jirgi ya zo ƙasar ya yi ruwan wuta kuma ya fita, idan har ma ya yi amfani da damar ya yi ruwan wuta a cikin ƙasar. Ba shakka an yi rashe-rashen rayuka a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, amma kuma abin da ya kamata mu fahimta a nan shine Ƙasar Jamhuriyar Musulunci yawanci wuraren da take hara a ƙasashen Yahudawa da kuma ƙasashen munafukan Turawa ba wai wurare bane inda yake da wato al'ummar cikin gari suke shige da fice a wajen ba, saɓanin yadda su kuma suke haran makarantu da wasu wurare na ibada a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Kun ga shine dalili da yasa ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci mawuyacin abu ne ta bayyana ko kuma ta yi nasara na ganin bayan wani tarin wato tarin al'umma ko wani adadi mafi rinjaye ko makamancin yadda ƙasashen na Yahudawa su suke. Amma magana ta gaskiya, ƙasar Iran ta zama abin da ta zama. Ita kuma ƙasar da take jagorancin wannan yaƙi ta bayyana kimanin kuɗi wato wanda adadinsa ya kai kusan dala biliyan 2 a matsayin asarar da ta ƙirga a ƙasa da kwana 4. Wannan shine kaɗan daga cikin asara wanda ƙasar ta yi mafiya muni a tarihinta a yaƙe-yaƙen da take. Kuma duk asara ce, ko kuma mu ce asara ce wadda ba ta da amfani, ba a samu abin da ake so ba. Amma tambayi shugaban ƙasar ta America Donald Trump, shin yaushe suke ganin za su kammala wannan yaƙi kuma akwai alamun nasara? Bakin shi gum, bai ce komai ba. Haka ɗan jarida ya fita ba tare da ya samu amsa na wannan tambaya ba. Wato babu abin da zai ce, babu abin cewa. To kuma dai kaka, muna fata Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci sa'a a wannan rikici. Kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa duk wani abu yana zamantowa darasi ga mutum wanda ya kasance mumuni ne ko kuma mai ilimi ko hankali. Akwai darussa da dama wanda ya kamata mu ɗauka akan ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a wannan rikici da ake. Idan muka diba ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi juyin juya hali ko kuma ta yi rabo ko kuma refondation a Turanci da wasu duk azzalumai wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna zaluntar ƙasar. Shi ne ya kawo shugabanni na jamhuriya ko kuma na juyin juyi hali na musulunci na ƙasar ta Iran wanda tawagar su Al-Khamenei ko marigayi Al-Khamenei suke jagoranta. Wannan shine makamancin abin da ya faru a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar shekarar 2026. Wato kowa ya ganta CNSP ta zo ta jagoranci ƙasa kuma ta yi fita ko ta yi kora ga duk wasu wanda suke da muradi na cimma a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a abin da ya shafi sata, ba wani abu na ci gaba ba. Wato laifin da ƙasar Jamhuriyar Musulunci kawai ta yi shine kan cewa za ta yi duk abin da ya kamata wajen ganin cewa ta rayu cikin mutunci ba tare da ƙasƙanci ba. Kamar yadda masu iya magana suke cewa rayuwa ta awa ɗaya cikin mutunci da kima ta fi ka rayu shekara 1000 cikin ƙasƙanci. Makamancin wannan ya faru a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, abin da shugabannin mu suka ce ba za su roƙi kowa ba, ba za su nemi taimakon kowa ba, kuma za su yi duk yadda ya kamata domin su riƙe mutunci su kare martabar ƙasa. Wannan shine ba kawai babban dalilin da ya sanya aka sanyo mu gaba, mu ma muke fama da abin da muke fama da shi a cikin ƙasar mu. Abin da ya kamata shine mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu ci gaba da aiki ba dare ba rana domin mu kai matsayin da za mu fi ƙarfin wani wanda zai zo cikin gida ko kuma cikin ƙasar mu ya mana barazana. Yana da kyau mu ɗau darasi abin da yake faruwa a duniya.